Idan kuma abin ya faru an yi sihirin, ana warware shi ta wannan hanya ita kuma shine ka samu ganyen magarya ko saiwa ta magarya, ba magarya kura ba. Idan aka samu sai a jiƙa saiwar, in ta jiƙu, ina fatan fahimta, sai a zo a samo kafur. Akwai wani kafur na nan mai kama da siga mai iyali, sai a murmusa shi. In aka kakka cika saboda yana da yawa, in aka murmusa shi aka juya shi aka takuɗa, sai a kafa baki a wajen yadda iskar bakin da ɗan danshi danshi mai zai ringa faɗawa cikin wannan ruwa ɗin. Sai ka karanta wannan surorin ga sanan kamar haka: ka karanta Fatiha ko da ƙafa ba uku, ka karanta Ayatul Kursiyu, ka karanta Amanar Rasulu, sannan karanta Qul Huwallahu da Falqi Nasu ko da ƙafa uku uku shi ma. Sannan sai ka ɗauko, akwai ayatu hallis sihir da ake da su guda uku a cikin Qur'ani. Akwai a Suratul Arafi, akwai Yunus, akwai Ataha. A Suratul Arafi, auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fawqa alhaq wa batala ma kanu ya'maluna fa qul bi hunalika wa qalabu sagirina fa zuwa ƙarshen fa ulqiya sartu sajidina qalu amana bi rabbil alamin zuwa nan. To na cikin Suratul Hud kuma, Yunus kai, za kanta falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amal al-mufsidina wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati walau kariha al-mujrimuna. Shi ma kaman kafa bakwai, wancan kaman kafa bakwai shi ma. Sai Daha, inna ma sana'u kaydi sahirin wala yuflihu sahir haythu ata. Karanta wannan aka karanta, sannan ka iya biyo shi da a'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin hamma wa min kulli ainin lama. Karanta bismillah arqi min kulli Allah yashbi a karanta. In aka yi wannan, a aske gashin mara, a gashin hammata, ina fatan fahimta, kai salkobo namiji ne, mace ta gwanshe kanta ba dole ba ne, amma to mutum ya samu sai waje mai tsarki, sai mutum ya samu ya wanka, ya wanke jikin shi yana kwarawa, a ringa ɗibar kofi ana kwarawa, ana wanwanke jiki, sannan a ringa ɗiba ana sha. Insha Allah duk irin nau'in sihirin da aka yi, Allah zai ware maka shi. Amin amin. Shari'a ta kawo fita ko wata fita kawo ba? Ina fatan fahimta. Kaka ce an kulle ka hana kan wuta, duk irin nau'in sihirin. Sannan sai dai ka fahimta, ta yiwu yau ka yi shi da kai ranar aika warke, ta yi kwana 2, ta yi kai so biyu, ka yi so uku, kai ka iya yin wani wankan ma kai wata 6 kana yi kafin abin ya sake ka, saboda irin nau'in kullun da aka yi. Ta yiwu kana yi kuma kai mafarki a ce ka je waje kaza aka binne abin, sai ka je ka ɗaga sai ga an binne abin a wajen. Kana ɗauka shi kenan, ka kanta Ayatul Kursi da sauran aka warware shi kenan, ka an warware, sai ga mutum ya tashi. Wannan abin an jaraba babu iyaka da yawa an yi su, kuma Allah ya ba da nasara. Kuma dukkan malaman musulunci in ka tambaye suna kawo wannan a matsayin abubuwan da ake sihiri da kansu, irin su Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim Jawziya, Sheikh bin Baz, Nasiruddin Albani, wane ne Sheikh wa ga sunan da haka ake kawowa. Jama'a, wannan gashi nan, aje a kula. Wannan kaga ba sai ka je wajen malami ya anshi kuɗin ka ba, kawai kai zaka je ka so sayo magara ne, ko ka je ka da kanka ka so kafir ka haɗa a gidanka. Kowa zai iya wannan abin in dai ka iya karatu. Jama'a, an kiyaye wannan abin ko?